Na ce, "Prof, ya aka yi ne?" Ce, "Ka rinka cin ubansu ne." Na ce, "Prof, suwaye?" Ya ce, "Su." Na ce, "Suwaye?" Ya ce, "Ka san su." Na ce, ya ce, "Wallahi ni matsala aka samu, ko izu 2 ban da shi." Ya ce, "Wallahi da ba za a zauna lafiya ba, izu 2." Ya ce, "Izu 2 wallahi." Na ce, "To amma prof, za ka iya yanzu?" Ya ce, a. Ya ce, suka kama ni kawai za su ɗauki ce wani injiniya ne ɗan iska kawai su jefa na a kurkuku. Ya ce, ba shi kenan. Ya ce, amma a ce an kai ni dan addini ne, ya ce wallahi da izu 2 na da su, ya ce wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wato abin da ya sa na kawo maka wannan labarin, wallahi ba dan ya burge ni abin da ya faɗi ba, sai dan ina son ka gane, wato har 'yan duniya sun gane zuwa kurkuku game da addini ba kaskanci ba ne. Sai kai malami ka gudu. To shine ni kuma ma na faɗaɗa maka, nake ce maka ɓarawo, na rantse da Allah, kai shi kurkuku ko baya damun shi. Ku je ku same su a kurkuku gani, cikin kwanciyar hankali suke ci, suke su ƙoshi, su yi wasa, su yi harkokinsu. In gari ya waye a kurkuku, wallahi za ka ce gidan biki ne. Kowa ya yi ado, ya kafa hular shi, wanda yake so ya je ƙwallo, wanda yake so ya je wasan table tennis, kowa shaƙatawa ake. Kai, akwai wanda aka kore shi, ya ce wallahi ba zai fita ba. Aka yi, aka yi, ce wallahi ba zai fita ba. Barawo ne, ya saci kaza ne ko agwagwa, an kai shi ya yi wata 3, ce ba zai fita ba. Aka yi, aka yi, ya ce wallahi ba zai fita ba. Suka ce, to za ka ci ubanka ko. Suka ɗauke shi, suka dukunkune, suka jeho shi waje, aka ja ƙofa aka rufe. Yana zuwa sai ya samu wata Saudan Zaria tana tuya ƙosai, sai kifar, sai ta ɗauka mahauka.